An bayyana cewa an cimma yarjejeniya bisa manufa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ɗan wasa Lucas Hernandez a kan yarjejeniyar sharuɗan sirri. An bayyana cewa kulob ɗin na Faransa yana da ƙwarin gwiwa game da sanya hannu a kan ɗan wasan bayan na Bayern Munich a nan da kwanaki masu zuwa, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United kawo yanzu tana ƙarfafa gwiwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta miƙa mata tayi na uku na neman siyan ɗan wasa Declan Rice domin kawo ƙarshen wannan labarin da aka jima ana yi. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tattauna akan ɗaukar ɗan wasa Declan Rice, amma har yanzu bata ƙara sabunta komai ba akan neman ɗan wasan, bayan an gaya mata cewa ɗan wasa Rice ya fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez da hukumar gudanarwar ƙungiyar ta Barcelona sun sanya ido akan ɗan wasan tsakiya Marcelo Brozovic domin maye gurbin Sergio Busquets a ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan dai ta kasance mai son siyar da ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Croatia, kuma tuni ɗan wasan ya tattauna da ƙungiyoyin Saudi Arabia a kan son barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, in ji Mundo Deportivo. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a shirye take ta biya Euro miliyan 50 tare da ƙarin garaɓasa alawus ga mai tsaron raga Andre Onana, kuma za a iya cimma yarjejeniyar nan da makonni masu zuwa, in ji La Gazzetta dello Sport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na zawarcin ɗan wasa Jarrod Bowen a matsayin madadin Harvey Barnes. Ko yaya, akwai yiwuwar cewa tafiyar Bowen za ta yi wahala saboda ƙungiyarsa ta West Ham United ba ta son siyar da shi, in ji jaridar Athletic FC. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Thomas Tuchel, babban masoyin ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong ne, kuma ya ba da shawarar sanya sunan ɗan wasan a cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ta Munich za ta yi zawarci kuma ta siya a wannan bazarar. Sai dai babu tabbacin cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Holland zai so barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, haka kuma Barcelona ba ta son siyar da ɗan wasan, in ji jaridar Sky Sports Day. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na fatan samun bayani mai kyau daga ɗan wasa Adrien Rabiot nan da kwanaki masu zuwa akan ƙulla sabon kwantiragi. An bayyana cewa ƙungiyar ta Italiya na da kyakkyawan fatan sabunta kwantiragin ɗan wasan, kuma shawarar Juventus ita ce mafi kyawun zaɓi ga ɗan wasa Rabiot a yanzu, saboda babu ƙungiyar da ta tuntuɓi ɗaukarsa a hukumance, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na zawarcin tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wanda ya zauna aro a ƙungiyar, Denis Zakaria, a matsayin wanda zai maye mata gurbin ɗan wasa Declan Rice idan ya bar ƙungiyar a bazara. An bayyana cewa Zakaria ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan da Chelsea ta kasa siyan aransa a dindindin, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. An tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Angel Di Maria zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a mako mai zuwa. An kammala cimma yarjejeniya ta baki. Yarjejeniyar kwantiragin Di Maria zai yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2024, kamar yadda aka bayyana a makon da ya gabata, in ji Romano. A nan kuma za a tabbatar da yarjejeniyar ɗan wasa Kai Havertz da Mateo Kovacic a cikin kwanaki masu zuwa, kamar yadda aka kammala duba dukkan takaddun bayanan cimma yarjejeniyar ta ƙarshe. Havertz zai duba lafiyarsa nan da sa'o'i masu zuwa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kan kuɗi Euro miliyan 65. An bayyana cewa Kovacic ya riga ya kammala gwajin lafiyarsa kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan Euro miliyan 25 da ƙarin Euro miliyan 5. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta sake tura tayin siyan ɗan wasa James Maddison a mako mai zuwa, saboda ɗan wasan shine babban fifikon sabon kocin ƙungiyar ta Tottenham, Postecoglou, a wannan gurbin nasa. A nan kuma a wani furici da ya yi, wakilin ɗan wasa Achraf Hakimi Kamano ya bayyana cewa birnin Paris yana zuciyar ɗan wasa Achraf 100%. Haka zalika daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Campos yana da dukkan girmamawa da kuma dukkan ƙwarin gwiwa akan ɗan wasan.
A yanzu da kuma nan gaba, sai dai idan mun ga ya juya waɗansu al'amura. To daga nan ne za mu ga makomar Achraf ta gaba, kamar yadda ya shaida jaridar AS. Tun da fari dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta so siyan Achraf Hakimi domin ya maye mata gurbin ɗan wasa Kyle Walker idan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa babu wasu sauye-sauye ko canje-canje a yarjejeniyar ɗan wasa Moises Caicedo. Chelsea tana tsammanin za ta sake neman tayin ɗan wasan bayan da aka yi watsi da tayinta na farko da na biyu, kuma har yanzu tana ganin ita ce ke da ƙwarin gwiwar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar. Babu wata tattaunawa da aka yi a hukumance ko kuma wata tattaunawa da ke gudana a hukumance kawo yanzu. An bayyana cewa sharuɗan sirri an kusa cin musu tsakanin ɗan wasa Caicedo da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Cesar Azpilicueta yanzu yana jiran Chelsea ne kawai ta ba da damar kawo ƙarshen yarjejeniyar kwantiraginsa domin ya bar ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta. An bayyana cewa Inter Milan ta amince da yarjejeniyar sirri da Azpilicueta akan kwantiragin shekaru 2. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan yana da burin rattaba hannu tare da ƙungiyar ta Inter Milan nan ba da jimawa ba. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Jurrien Timber yana dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An kammala yarjejeniya ta baki. Yarjejeniyar da ake tsammanin kammalawa ita ce biyan kuɗin sayansa a kan Euro miliyan 40 zuwa Euro miliyan 45. An bayyana cewa tattaunawar za ta yi kyau ga dukkan ɓangarorin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a kan cinikin ɗan wasa Jurrien Timber. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin tayin ɗan wasa Federico Chiesa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 60 daga cinikin ɗan wasan gaban, in ji Ekrem Bal.
Mai tsafta ce kuma babu batun tsakuwa, fara ce kar, sheƙi take tana ɗaukar ido, mai laushi ce ga haƙoran tauna, mai daɗi ce gun haɗiya. Ina nufin shinkafar Sama'ila Halliru. Muna da shinkafa iri-iri, kala-kala. Muna da shinkafar da ke hana magidanta cin abincin restaurant, kuma muna da shinkafar da ke kawo kwastomomi a restaurant. Muna da shinkafar da ke yaye takaici da damuwar uwar gida, har ma da sanya farin ciki da zumuɗin sanyin girki ga amare saboda sauƙin dafuwarta cikin sauri. Shinkafar shagon Sama'ila Halliru mai afki ce a tukunya. Rabin kwano kaɗai ka iya ciyar da kowa na cikin gida tare da yin san barka. Shinkafar Sama'ila Halliru ita ce shinkafa ɗaya tilo da ke fitar da wani daddaɗan sinadarin ƙamshi da ke kwantar da hankalin mai jin yunwa. Burin shinkafar mu kawai ku saye ta ku zuba ta a tukunya, domin ta yi muku alƙawarin fatattakar yunwar ku tare da ƙara muku kuzari da nishaɗi a cikin jikinku. Za ku iya samun shagonmu da ke zaune a Kalambaina, hanyar Wamako da ke jihar Sokoton Najeriya. Ga dukkan mai buƙatar siyan shinkafar mu, ba a kurkusa yake ba, zai iya kiran malambobin wayar mu kamar haka: 07034333420 ko kuma a 07032437787. Domin koda a birnin Sin kake, idan kana buƙatar siyan shinkafar mu, za mu aika maka da ita a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda 'yan nesa, mun tanadi motocin jigilar ɗaukar kayan mu a kowane lokaci. Bugu da ƙari, kowace irin shinkafa kuke buƙata za ku iya samun ta a shagon Sama'ila Halliru, Kalambaina da ke hanyar Wamako. Muna da shinkafa ta tuwo, muna da shinkafa ta waina, da dukkan nau'in wata shinkafa za ku iya samun ta kuma ku yi hamdala. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, Nafted a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.